Danna subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin sanar da kai sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode. 'Yan mata a jihar Gombe sun koka kan rashin wadatattun samarin aure. A wani labari mai kama da wasan kwaikwayo, wasu mata marasa aure a jihar Gombe sun yi kukan neman taimako kan rashin samun mazajen aure, kamar yadda jaridar The Nation ta ruwaito. Wannan mummunan lamarin ya ci gaba tsawon wasu shekaru a yankin arewa maso yammacin Najeriya, inda jaridar ta ƙara da cewa ɗaruruwan mata marasa aure ƙarƙashin jagorancin Suwaiba Isa sun mamaye jihar Zamfara. Sun yi hakan ne don zanga-zangar rashin samun mazajen aure ga kimanin su 8,000 a watan Satumbar shekarar 2018. Manema labarai sun tattaro cewa Sarkin Yarbawa a Gombe, Abdulrahim Ala Yusuf, ya ce kashi 60 na mutanen da ba 'yan asalin jihar ba ne sun fito ne daga yankin kudu maso yammacin ƙasar. Ɗaya daga cikin mazauna jihar Gombe, Godiya Adamu, ta ce shekarunta 35 har yanzu ba ta samu miji ba, tana mai ɗora alhakin halin da ake ciki kan rashin samun namijin da yake son aure da gaske. Ta bayyana cewa ta yi soyayya na kimanin shekaru 5 ba tare da sakamako mai ma'ana ba, kafin daga baya ta haƙura. Wata Bafulatana mai suna Amina ta ce matsalarta ita ce ta yi karatu, tana mai cewa ta gano cewa yawancin maza a Arewa ba sa son auren mata masu ilimi, wataƙila saboda suna ganin ba abu mai sauƙi ba ne a gare su su juya irin wannan matar son ransu, don haka a wurina zaɓin shi ne na ci gaba da zama ba aure. A nasa jawabin, babban limamin masallacin gidan gwamnati a jihar Gombe, Sheikh Dr. Zakariya Hajiya, ya ɗora alhakin rashin samun mazajen da mata ba sa yi a jihar kan talauci.